Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Elhaj, kashi na 17. Rufe idon shi yana girgiza kansa. A zuciyarsa yana tunanin ita yarinyar nan kowa ma shagwaba take mai. Ganin ya rufe idonsa ya sa na ce, "To menene kuma ka rufe idonka, ya ustaz?" Budewa ya ce, "Don Allah ki haƙuri, kashe ni kike son yi ne, Dija?" "Kamar ya zan kashe ka, ya ustaz?" Da sauri ya ce, "Ba abin da nake nufi, shikenan." Turo baki na ne gaba sannan na ce, "Ina yini?" Gyara tsayuwarsa ya ce, "Lafiya." Da sai muka yi shiru, gajiya ne cike da shagwaba na ce, "To ka yi shiru ustaz, kuma ni fa ban iya zance ba." Buɗe manyan idanuwansa ya ce, "Wa ce miki zance na zo gurinki?" Kau da kaina ne na ce, "To ai kai ne ka ce kana sallama da jiki, kuma ni dai na san aka ce ana sallama da mace da daddare zance aka zo." Wani murmushi ya saki ya ce, Yanzu kina tunanin zance na zo kenan?" Girgiza kai ne na ce, "Ai na san ba zance ka zo wata, amma za ka zo zance guri na. Wani abu ne da ya kawo ka ko?" Tabe baki ya sa hannu aljihu ya ciro 30,000 yan 500 500. Miƙo min ya idan sa kaina ya ce, "Karɓi." Ban karɓa ba sai ido da na zuba masa. Kanansa nake ina mamakin kuɗin na ne. Ɗan gajeren tsaki ya ce, "Salary ɗinki ne 25,000. 5,000 ɗin kuma kuɗin mota ne, ki daina karɓar wa baba kuɗi." Hannu biyu na sa na ɗan durƙusa na karɓa na ce, "Allah ya saka maka da aljanna, Allah ya saka da alkhairi, ya tsare ka duk inda kake." Murmushi yana limshe idan sai ya ce, "Amin ya rabbi, me yasa baki zo satin nan ba?" Langwaɓe kai na yi ina ido na yana cikowa da ya ce, "Ai saura kaɗan na sheƙa barzau ya ustaz, ciwo ne kamar ba zan tashi ba." Zuba mata ido ya sai yanzu yake hango ramewar da ta fuskarta. A hankali ya ce, "Ya jikin naki?" Murmushi na yana janyo hijab ɗina na ce, "Alhamdulillahi, na ji sauƙi sosai, gobe ma insha Allah nake son komawa. Na san yaya Yasir ya yi missing ɗina sosai ko?" Haɗa rai ya sosai ya ce, "Ta ina zan sani? Ko na yi miki kama da wanda za ki tsare kina mishi tambayoyi?" Buɗe ido ne na ce, "Daga tambaya Ustaz sai ka haye komin? To ya siyasar ɗin?" Zaburowa ya kamar zai da ke na guje na nufi gida yana cewa, "Sai da safe." Murmushi ne ya subuce mishi ya haƙoransa suna bayyana, girgiza kai kawai ya shiga mota. Ya nufi gida yana jinsa cikin nishaɗi. Duk soma suna tsakar gida har da Hajo sun kafa sun tsare suna jiran na dawo. Ban kalle su ba na shige falon mu kamar ban san abin da suke yi ba. Tura ƙofar ne na rufe sannan na zauna a gefen mama. Kuɗin na bata na ce, "Ashe salary na ya kawo min, mama." Kalan kuɗin mama ce ta ce, "Salary ne ya taso shi daga gidansa kawai don ya baki?" Daga kai ne ina kwanciya akan kafin na ce, "Shi ne wallahi. Ya ɗora min 5,000 a kan kuɗin mota, ya ce na daina karɓar wa baba kuɗi." A sanye mama ta ce, "An gode, Allah ya saka da alkhairi." Amin na faɗa ina miƙewa. Kallon mama ne ya ce, "Mama, dan Allah na karɓi ko 7,000 ne a ciki na sayi waya?" Murmushi mama ta ce, "Ke da kuɗin ki za sai kin tambaya?" Turo baki gaba ne na ce, "Ai kuɗin ki ne mama. Dama ni saboda ki nake son aiki, ai kin ga za mu dinga jin daɗi yanzu. Kuma kuɗin omo da sabulu ba zai dinga ƙwace mana ba ko?" Albarka sosai mama ta saka min ta bani 10,000 na siyo wayar da sim. Da murna na karɓi kuɗin. A school bag ɗita na shige ɗaki na saka na kwanta ina murna. Gobe insha Allah ana tashi daga makaranta zan gangara shagon mai wayar take gaban makarantar mu na siyo. Washe gari da wuri na shirya na tafi makaranta saboda ɗauki da ƙyar na gane abin da aka koya mana. Ana tashi ko na nufi shagon wayoyi. Ya fito min da su ya nuna mini su. Na karɓi ta 9,000 sai case ɗin 500 da na siya da sim card sai kati na 300. Sai da ya bani cajar wayar ya kuma saita mun komai sannan na tsaya ne selfie a ƙofar shago. Da nishaɗi na shiga gida na nuna mama wayar tawa. Zama ne na shiga ɗaukar lambar inna da ya Hajara sai ya sira da kuma baba. Har lambar su umma sai da na ɗauka.
Da ƙyar ne wanka na sa kaya, ko abinci ban tsaya ci ba, nema mama sallama na tafi. Dan ni fa yau ji nake anya zan iya aikin makuwa saboda murna wannan wayar da ne. Tun daga bakin gate nake gaisawa da mutane. Sai cewa suke sun yi missing ɗina. Ni da duk inda na tsaya sai mun yi selfie. Tun daga farkon floor ɗinmu nake kwaɗa sallama. Yasir da yake zaune yana aiki da sauri ya taho yana tafa hannu ya ce, "Lale lale da ƙanwata." Dariya ne sosai na ce, "Ina yini ya Yasir, ya aka ji da kewata?" Murmushi kwance a kan fuskar sai ce, "Lafiya ƙalau ƙanwata." Idona ne sauka kan wanda ke zaune a kan kujera, buɗe baki ne da mamaki. Da mamaki na ce, "Malam." Shi ma juyowa ya zuba mini ido yana mamakin ganin fuska ta, ce, "Jika ta, ke ce a nan?" Da ɗan sauri na ƙarasa gurinsa na zauna a kan kujera cikin jinjina ganinsa da na yi a gurin. Na ce, "Ina yini?" Murmushi shimfiɗa a fuskar sa ya ce, "Lafiya ƙalau jika ta, ya inna?" Murmushi ne na ce, "Alhamdulillah malam. Ai bayan zuwan mu gurinka na yi rashin lafiya, abin da ya kamar ba zan tashi ba." In Dariya ya ce, "Ga kin tashi da ikon Allah, me kike a nan amma?" Dariya ne ina kasa kasa da muryata na ce, "Ai nan ne ofis ɗin ya ustaz ɗin da nake aiki. Kai ma zuwa ka yi siyan wani abu?" Ido ya zaro, gabansa yana faɗuwa ya ce, "Shi ne wanda kika ce matarsa babansa wacce take kanwa mahaifiyarsa ta zuba mishi a bakan kujera?" Ɗaga kai ne ina mai da fuska ta ta ainihi na ce, "Shi ne malam, kujerar tana sito ɗin can ma zan iya nuna ma." Hawaye ne ya taru a idonsa yana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." A ruɗe na ce, "Malam, lafiya, me ya faru?" Idonsa ya goge yana murmushin ƙarfin hali ya ce, "Jika na ne, ni ne na haifi mamansa, kuma wacce ya kika ga ta zo ita ma 'yata ce." Baki na rufe da hannaye na ina zara ido na ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na Allah ka yi haƙuri malam, ban san 'yarka ba ce." Wani murmushi ya wanda kana gani ka san ya fi kuka ciwo. Ya ce, "Na daɗe ina zargin ta dama tun lokacin da marigayiya ta rasu. Amma kuma duk lokacin da na tunani mai da hankali a kanta don na gano manufarta sai hakan ya gagara. Kawai sai na ji kamar ba mata adalci ba in na zarge ta." Shiru ne na ce, "Malam, amma kamar ba ita kaɗai ba ce ba fa." Mai da duban sa kaina ya ce, Ban gane ba jikata." Turo baki na ce, "Ran ne ina ɗakin sa ina gyara mishi, na ga wani ya zo da baƙaƙen kaya ya sa flash a kwamfuta ɗin ya ustaz. Ni dai ban san ko me ba, amma da alama ba shi da gaskiya, kuma ban fahimci waye ba. Kawai dai na ga yana ɗingishi saboda saurin da yake." Girgiza kai malam ya ce, "Makiya sun lulluɓe shi ne ta yadda ba kya tunani Khadija. Ni kaina an mana farraku, ba kusan gani na. Ko rubutu na kawo masa baya sha, yanzu tun ɗazu na zo kuma ya san na zo. Amma sai ce waye wa aiki yake, yanzu zai fito. Ni kuma na yi wa kaina alƙawarin ba zan tafi ba sai ya fito mun haɗu. Ai dai ba zai kwana a ciki ba." Tagumi ne ina gyaɗa kai na ce, "Yanzu malam shi ya ustaz ɗin ne ya sanya ka a nan?" Murmushi malam ya ce, "Ba shi Khadija, ba laifin shi ba ne. Duk abin da zai ba a hayyacinsa ba ne. Ni yanzu tunanin da nake, ta za mu dinga ba shi rubutun ya sha? Da alama ba maki ɗaya ba ne, suna da yawa." Gyara zama ne na ce, "Ni da na ce ko zan nemi aiki a gidansa, kaga sai in dinga zuba mishi rubutun a cikin abinci. Tun da dai a nan baya cin komai, sai dai a siyo mishi. Dama na hayakin ne kawai zan iya kunna mishi na dinga saka mishi karatun Ƙur'ani kuma." Dariya malam yana jinjina wata dije ce, "Ta za ki nema aiki a gidansa? Ai iyayenki ma ba za su bari ba." Shiru ne na ce, "Kuma haka ne malam, amma da za su bari aiki zan faɗa ina son aiki a gidansa. Na je ka dawo zan dinga musu girki tunda na iya. Na san ma zai yarda saboda muna shiri fa malam. Jiya gidan mu ya zo ya kawo min salari ɗina da ya ga bana zuwa." Zaro ido malam ya ce, "Muhammadu ɗin ne ya zo gidan ku kawo miki salari ko zance ya zo?" Hijab ɗina na ja na rufe fuska a kunya na ce, "Ta zai zo zance? Tab hijab, ai ba zan ma yadda ba. Ya mun tsufa sai a dinga gulmata ana cewa shiga daɗi nake so. Salari kawai fa ya kawo min." Wani murmushi malam yana faɗin, "Alhamdulillah." Miƙewa ne na ce, "Malam, bari na je na yi ‘'yan dabaru na takura mishi ya fito." Girgiza kai malam ya ce, "Zo ki zauna Khadija, ba abin da zai sa ya fito." Dariya ne na ce, "Bari dai na je na gwada sa'ata malam."
Da sallama na tura ƙofar na shiga, yana zaune a kan kujera, iPad ce a hannunsa yana dannawa. Ɗan zuba mishi ido ne ina kallon sa, yayi kyau sosai cikin manyan kaya light blue. Ba wanda zai kalle shi ya ce ya kai shekarunsa. Ya ɗago ya kalle ta ba, duk da ko ya san cewa ita ce ta shigo. A nutse nake tafiya har na ƙaraso inda yake zaune. Ɗan gyaran murya ne na ce, "Barka da yamma ya ustaz." Shiru ya yi kamar bai ji abin da take cewa ba, yana sauraron bugun zuciyarsa. Ƙara buɗe murya na ce, "Barka da yamma ya ustazu." Fuska a ɗaya kalle ni ya ce, "Barka." Murmushi na yi ina fito da wayata daga jakata na ce, "Ya ustaz, ga wayata ɗazu na siyo." Kallon wayar ya kalle ta ya ga sai murna take. Hannunsa ya sa ya karɓo yana juya ta a hannunsa. Samun kansa ya da saving ɗin nambarsa a wayar. Ya sa mata ya ustaz. Shiga cikin gallery ya yi. Baki buɗe yana ganin ikon Allah yadda take selfie da masu gadi da 'yan reception. Jiya ransa ya mugun ɓaci don har wani dishi-dishi yake gani. Ba wanda ya fi ba shi haushi sai wanda suka yi da wani kilina ya zuro kansa ta kaɓatarta. Duk da jikinsu bai taɓa juna ba. Amma hakan ba ƙaramin ɓata mishi rai ba. A fusace ya miƙe ya doka wayar a ƙasa. Ihu na kurma da ƙarfi ina zuwa gun wayar da ta tarwatse na shiga tattarawa. Malam da yake zaune ihun Dijan da ya ji ya sa shi shigowa ofis ɗin da sauri, a tunaninsa ko dukan ta Elhaj ɗin yayi. Yanda ya gansa a tsaye fuskar sa har wani rawa take saboda ɓacin rai da kuma ita da take tsuguna tana kuka ya ɗaure mishi kai matuƙa. Kallon Elhaj ya ce, "Lafiya Muhammad na gan haka?" Cikin ɓacin rai ya ce, "Malam, ni wannan ya tsakurkur yarinyar za ta ba waya wai na gani bayan duk ta je ta yi hotuna da maza saboda tsabar ta raina ni." Cikin rashin fahimta malam ya ce, "Ban fahimce ka ba ni sam. Yi min bayani yadda zan gane don Allah." A fusace yake, "Malam, selfie take ɗauka da gara fa kuma sai ta zo ta bani wayar wai na kalla bayan ta san abin da sai." Cikin muryar kuka na ce, "Malam, to ina ruwansa da na yi selfie da wasu a wayata? Kawai sai ya fasa min waya bayan da gumi na na siya." Tsaki ya ce, "Dan kin siya da kuɗin ki sai ki dinga hoto da maza saboda rashin kamun kai." Zuba masa ido ne ina jin wani ɓacin rai yana kwaranya a zuciyata. Miƙewa ne ina share hawaye na ce, "Insha Allah na bar aiki daga yau tunda ka fara ce min mara kamun kai, kuma wayata da ka fasa na yafe, ka ji da aljanin kama." Miƙewa ne na tattare wayata na zuba ta a jaka. Ficewa ne ina hawaye. A raina na ƙudiri niyyar barin aikin har abada. A kiɗime ya ce, "Malam, kana kallon ta za ta tafi ba. Ka taimaka min kai mata magana." Girgiza kai ya ce, "Ba abin da ya shafe ni Muhammad, ni da ka shanya na a waje ai ba ni da wani amfani. Bari na wuce ni ma." Shiru ya kasa magana har malam ya wuce. Nan idonsa yana jin hankalinsa a tashe, da ya sani da bai fasa mata waya ba. Shi fa ba wai yana nufin mara kamun kai ba ce. Kawai magana zuwan masa ta ya haka. Miƙa musu hotonsa sai ta ce, "Gashi nan, so nake ku yanda za ku yi mutu a motar nan. Abin da nake so a nuna kamar hatsarin mota ne." Murmushi wa gansu ya ce, "Ba ki da damuwa jiya, ki kwantar da hankalinki. Yau ba zai kwana a raye ba." Ita ma murmushin ta ce, "Yau haka nake son ji. Bar na koma gida sai na ji kiran wayar ku." Cikin kwanciyar hankali Hajiya Batula ta nufi gida. A ranta tana cewa, "Alhaji Hassan, gani nan zuwa gare ka." Ni kuwa gida na tafi, a hanya sai zuba kuka nake yi. Ina duba wayata da ta farfashe. Na daidaita sai bana haƙuri yake, amma ni mishi banza. A ƙofar gida na sauka na bashi kuɗinsa, sai da na tsaya na goge hawaye na sanin na shiga gida. Kaina a ƙasa. Ina shiga ɗaki muna da ido da mama. Kawai sai na taɓe baki na ci gaba da kuka. Miƙewa ce ta ce, "Dije, lafiya me?" Jikinta na faɗa na fashe da kuka ina riƙe kaina ce, "Mama, wayata ta fashe mama, wayyo, 9,500 ita, na shiga uku na banu." Tsaki ce tana tura ni daga cikin ta ce, "Amma dai kin ji kunya wallahi. Akan waya ta fashe sai ki zo ki ɗaga mu hankali, ni da Allah ne ki." Fashewa na ƙara yi da kuka na ce, "Kai mama, dan Allah da tsada fa na siya, ta yi kwasa-kwasa ba wa mura." Ni kewa mama ce ta ce, "Allah ya kyauta, in za ki nutsu ma ki tashi ki yi wa ƴar uwarki addu'a, wanda ki tashi ki daina wannan shashancin." Da sauri na rarrafo gurin mama na dafa ta na ce, "Mama, me yasa ni ya Hajaran?" Kawai da kai mama ta ce, "Tana asibiti, haihuwa za ta yi."
Miƙewa ne da sauri na cire hijab ɗina ina rawa. Sakin baki mama dai tana kallo na, tsaki kawai ce tana shigewa ɗaki. A ranta tana cewa zan ga ranar da zaki hankali Dije. Sai da mai rawa ta na gaji sannan na zauna ina kallon wayata. Girgiza kai na yi a raina na ƙudurin barin aikin. Ai ba mu rasa ci da sha ba, kuma salari na. Mama sai ta jajari kawai ta fara wata sana'ar. Wajen ƙarfe 9 na dare na ta kira ta faɗa mana haihuwar ya dare ta samu namiji. Tun a daren na shiga haɗa kayana a jakata. Mama da ke kallona ta ce ina za ki je wai Dije ki haɗa kaya? Ina fari da ido ina murmushi na ce ai mama zama bai kama ni ba. Ai mana haihuwar gobe, ai mana haihuwar gobe asubanci nake son na yi zuwa gidan yaya dar kafin a sallame su zan gyara gidan na kuma ɗora abinci. Mama tana murmushi ta ce ai babu inda zan baki ki je da kafa ta kafar ki. A su kwana na zauna a ƙasa ina rushewa da kuka. Akan ta bar ni na je gidan amma ta min shiru. Da ƙyar sai da na kwana 3 tun da mun yi hutun makaranta yau. Ni da ina murmushi ne kawai amma kaya har guda 5 na ɗauka. Domin kuwa ba zan bari a ci daɗin da ake kawo mai jego babu ni ba. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.